To alhamdulillahi, na gode maka da kai wannan tambaya. Lalle abin da ya wakana ranar jiya ya zama muna ranar alfahari, rana da za mu cewa gwamma da an kai, kuma muna fata Allah ya kai mu rana a ce gwamma da an kai. Tunda yadda waɗanda ƙungiyoyi sai da yawo da UEMOA sun ka yarda sun ka gama kai da su domin a zalunci al'ummarmu, a zalunci ƙasashenmu saboda waɗansu dalilai na yaudara wanda suka yi unhwani da su yau kusan shekara 10 a ƙasar Mali da 'yan shekaru a ƙasar Burkina Faso, yau Nijar da 'yan watanni da wannan abun ya zama muna ƙaƙaba. Muka ce to wajibi ne in ana nuna muna ƙiyayya, aka ce da Hausa maganin ƙiyayya rabuwa. To menene za mu ci gaba da hankurin ladabi da biyayya ga wanda ba su da makansu, ba su da kima, ba su da mutunci, ba su da ladabi, ba su da biyayya akan dokokinsu, akan abin da ya kamata ya wajabta akan su. Abin da ya gama mu da su shine yau da shekara kusan a ce kusan 50 da shugabannin ƙasashenmu suka ɗauki niyya na cewa ya cancanta a gama ƙarfi a ƙirƙira wannan haɗin gwiwa na tattalin arzikin a cikin yankin ƙasashenmu. To aka yi shi don mutuntawa, don kuma kyautatawa, don mu kama mu juna, mu tausaya mu juna. Sai yanzu aka zo aka juya abin, aka kwamce shi, aka maida shi kawai ya koma sandika na shugabanni. In aka taɓa shugaba ne abin ya zan damuwa, komai zai zama ga talakawa ba su damu da wannan ba. In ba shi ba ya za a zo a ce wata 6 rana na bin rana a ƙaƙaba muna takunkumi, babu shiga takarda, babu inda doka ta ci shi, kuma a ce an yi muna shi, kuma an sa muna shi, kuma a ce kuma ana son mu, a ce dan tausaya mun ne an kai, kamar yadda wannan sakaran shugaban kasa Cote d'Ivoire Ouattara ya ce wai dan a taimaki tausayin talaka Niger ne ya ce suka yi saboda suna son wai su yi abin daga sa mu ce ban mu yarda da abin da ya wakana ba ranar 26. To ai ranar 26 ranar beli ne, belin al'umma da Allah da ikon shi ya ba mu sa'a an ka yi belin al'umma da shi ne ba wani ba. Duk wanda ya kuskuren mancewa da abin da ake ciki yau Nijar, Allah ne da kanshi ba mutum ba yake tsaye da shi. Ya kirkira tsarin nan da ya yi, ya kawo wanga dubara, ya sa mutanen nan sozawa sun ka kirkira wannan tsari, sun ka yi abin da ya sa wanga iko na zalunci, jagorancin cin amana da ake nan ana yi ma al'umma, ake kashe mutane babu kai ko ta'aziyya ba yi. Akwai lokacin da ta'aziyya ma ba a yi ma mutane bayan an kashe musu ɗiya. An kashe soja ba a yi ta'aziyya ba, an kashe farar hula ba a yi ta'aziyya ba, mutane ba su ma damu ba cikin yadda ake ta yake nan. Allah da ikon shi ya ka lokacin an ka tsaye da wanga abu ba a taɓa ko kuje ba.
Yanzu president, bayan an hita mutane na ta raɗe raɗin cewa akwai matsaloli da za su iya sunno kai.
Babu matsala ko guda, sai albarka, sai alheri. Shi ɗaya ne kowa ya kamata ya sa gaban shi. Insha Allah ta'ala babu wata matsala. Matsala da za ta faruwa in mun ƙi kanmu, mun yarda mu yaudari kanmu, mu hana kanmu haɗin kai, mu hana kanmu son juna, mu hana kanmu tausaya ma kanmu, mu hana kanmu yin aikin da ya kamata mu yi don kyautata ma kanmu. Tunda ba alabu sanni ba ki sake, ba alabu sanni ba da aiki ba, ba yin zancen ƙasa ba da aiki ba. Dole ne mu tsara. Mutane na cewa babu aiki, babu aiki. Ai babu wani irin ƙasar da adda albarkar da za a iya wani aikin daga yiwuwa a yi kamar ƙasa ta mutum da miye aikin mu noma da kiwo. Yo noma da kiwo, in dai akwai kayan aikin noma da kiwo, Allah na tuba, ai ba sai ka samu wani dogon jalli ba. Yanzu yanzu ga mutum na iya kafa sana'a. In mace mai sai da kosai sai ta fara sana'a da dala jika 20, kai jika 10, kai har jika 5 na ga wadda ta fara nan cikin karcen ganin mu.
Game da zancen hulɗa na tsakanin ƙasa da ƙasa.
Kenan hudda na tsakanin ƙasa da ƙasa, kowa ya sani Nijar muna cikin ƙungiya 161. Sansan na ƙungiya muke ciki tare, wanda tare ne muke a matsayinmu na ƙungiyoyi da muke ciki. A yau ko ba mu cikin yawo da UEMOA, muna da inda muke, inda kwanonin da muke gamuwa.
Su waɗancan ƙasashe.
Da waɗancan ƙasashe. Kaga yanzu cikin Najeriya muna tare da su cikin CBLT, muna tare da su cikin CEN-SAD, muna tare da sauran ƙasashe cikin Conseil de l'Entente, muna tare da sauran ƙasashe cikin waɗansu ƙungiyoyi ire-iren su, musamman l'ABN, ABN, wannan abun Bassin du Niger, Najeriya kuma muna ciki. Kuma kowancin wannan muna da hanyar mu yi hudda ƙasa da ƙasa. Ai kamin a yi sai da yawo akwai mu da hudda ƙasa da ƙasa da Niger da Najeriya ko?
Commission mixte da
Da wanda ta wannan hanya mun yi kowace mun yi commission mix tsakaninmu da su domin nazarin yadda za mu hudda tsakaninmu da su, musamman muna da hudda makwabta, tunda ai ko babu komai akwai makwabta tsakaninmu da su. Nigeria da Niger ai hanjin mu guda ko ba gaskiya ba? Wajen kilomita wajen 1,500 muke tare da Najeriya ko? Kuma nan da can da nan duka 'yan uwa ne, kuma har yanzu wani bai raba mu kuma wani bai iya raba mu. Kenan Tinubu da ya je sai da kanshi, ya sai da mutuncin shi, yake son sai da mutuncin Najeriya, yake son walakantar da Najeriya zuwa ga wannan Macron da Faransa da sauran ƙasashen Turai, ya tabbatar da bai iya jan Najeriya gaba ɗaya ta bi shi ai ci gaba da ruɗar da mutane. Har yanzu a ce wai Tinubu yanzu zai cewa shi zai sai da Najeriya, so dakarun Faransa su koma Najeriya su kama musu yaƙin ta'addanci, saboda wai nashi nuhi kenan shi ba da kan ƙasar shi ma in ma ana son wata rana a kawo mana hari daga Najeriya kenan banza ta faɗi buntus, kamar wadda Patrice Talon yake nan yana yi da mutanen abun nan, mutanen Benin, ƙasar Benin. To wallahi tallahi mu 'yan ƙasar Nijar mazan mu da mata, birni da ƙauye, mu riƙe abu guda. Muna da makami wanda ba su da shi. Mu Nijar, duk gudan ƙasashen duniya kaf, Nijar muke da matsayi wanda duk ba su da shi, saboda mu riƙe Allah, mu riƙe addini, mu riƙe Allah, kuma mun kama Allah, kuma Allah mai jin kai ne, mai jin mai tausayi ne, mai tausayin surtu wanda an ka zalunce shi. Mu ƙasa ce da Faransa ta zalunce mu shekara sun yi 60 bayan ai mana mulkin danniya, mulkin kama karya, aka zo ake kwasa arzikinmu na iraninmu, aka nuna mana ma ba komai ba ne. Har ta kai shugabanninmu akwai wanda suka yarda ma su ce ai haka ne ba komai ba ne. A wannan ƙarfen da ake hudda bai da wani albarka, bai da wani unhwani, dan ma a raba mu da gaibu ne suke zawa suna ɗaukar shi suna kai shi. Haka shugaba ba zai yi huɗu. Yace ba mu da wani mutuncin da ya kamata a ce muna son mu zan ƙasa mai mutunci, mai daraja, mai makanta hangen kanta domin ta samu hanyar cin gashin kanta. Ya nuna haka nan, ya ce sai abin da Faransa ta huɗu. Kai da an kasa an ce an mashi zaɓe matsayin shugaban ƙasa zaɓaɓɓe. To shugaban ƙasa zaɓaɓɓe ai ya kamata shi mai ƙasa da al'ummar ƙasa nan za adalci ko kuma shi aiki da dokokin ƙasa ko. Sai aka wayi gari babu batun aiki da dokokin ƙasa. Abin da ya ga dama yake yi kuma yake son karma mu ya gama mu da fiye zai liye ya ba faranshi, sai abin da suke so za a yi. Allah da ikon shi ya ƙirƙira hanya, ba wani ba ne, Allah ne yau ya ƙirƙira ya sa aka samu wanda suka samu kuzari. Shi wannan wa yake sunan da Cani, da Allah ya bashi kuzari da hanzari da yarda na cewa suna iya su jaraba su gani a yi wanga abin domin a dakantar da wanga hanyar zalunci da ake ciki. Kaga sai Allah da iko shi ya gwada mana hikima ta, tunda cikin tarihi ai mun san matsayin zaman Annabi Musa da Fir'auna. Lokacin da Fir'auna ya nuna shi yana da hankalin nuna cewa shi Fir'auna kamar wani Allah ne daban, Allah ya gwada mashi shi ne Allah, ya kirkira mashi Annabi Musa cikin shi, ya yi abin da Annabi Musa ya zan shi ne hanyar da za a mai da wannan Fir'auna ga wurin shi, ya san shi mutum ne matacce kamar kowa, amma Allah na nan ga wurin shi. Ka fahimta? Kina a yau ɗin nan mu sai mu yi ma ƙasar Mali da ƙasar Burkina godiya da suka yarda suka a gama kai da su, a gama ƙarhi da ƙarhi da su da mu, duk kowa na da tashi matsala. Amma yanzu gama ƙarhi nan da suka yarda muka ba da, muka gama ƙarhi, muka yi tahiya tare, muka ɗauki decision rana guda, ya ruɗa su, ya ruɗa Turawa.
Ba su taɓa tsammanin muna da irin wannan nazari da wannan tunani da wannan tsari ba, wanda gaba da dama mu zo mu yi abin da zai sa su kuka. Yanzu haka kuka Macron yake, duk inda yake yana na yana kuka, yana dibin a za ina zai hito muna. Suna dibin yanzu wace hanya za su hito muna akan abin da ya yi, tunda mun ba su mamaki, kuma suna ganin za mu ƙwarar, tunda ba shakka ƙarshen alewa ƙasa, tunda ƙarshen wanka tahiya dole sai mun yi kuɗi namu, mun hidda kuɗi namu. Kenan mun ƙaurace ma Faransa, ba ita ba mu ba ta koma samun yadda za ta samu arzikin banza da take kwasa cikin ƙasashenmu. Suna ba mu takardun banza, suna amsa arzikinmu. Daga wani lokaci yayi, insha Allah ta'ala, wannan matakai insha Allah su ma za a ɗauka su. To kenan dan haka waɗanda daga cewa kaka ne za a yi ba, wannan akwai bambancin sai yawo da UEMOA, saboda sai dawo daban take da UEMOA. UEMOA yau muna amfani da wani takardu. Kenan in ba mun shirya ba, mun tabbatar da gamu da sabin takardu wanda da mun ce kaza, gobe mu ce mu hukawa shi. Sai in wannan ta shiryu, ba mu haɗa mu kowa wannan rana, kuma ba mu son a haɗa mu mutane ma in lokacin bai ba. Don haka ƙwararrun da annan suna aiki su ci gaba da aikinsu a sirce. Radda abin ya shiryu kawai a iske deja al'umma dai ta amince kuma ta yi imani. In lokaci ya yi ta sanda ba kwance na ake ba, ana na ana yin wani abu na a shirya, amma wannan abun yana son sirri. Don haka ake jiran lokacin da za a samu wani ya ce a dibi lokaci, in ya taho daidai, to sannan in mun kai musu bugu sai musu irin bugun kare kwana wanda da gare shi insha Allah ta'ala sai kaga Faransa ta koma kama wannan ƙasa da aka ce ma Portugal, tun da dama da arzikinmu ne take kuri, kuma mun tabbata in mun kare da su, in mun yi sauran na zuwa, in mun yi sauran na biyo mu, in mun yi sauran za su ga ɗaukar darasi a kanmu. Don haka muke cewa wannan tsarin da ake tahe da shi tsari ne wanda zai ba da dama kaɗan-kaɗan, sannu-sannu, Afirka da Afirkawa su samu damar kare kansu da mutuncin kansu zuwa ga sauran ƙasashen duniya. Ba wani ba ne za mu ɗauka mu saki wani mai gida mu ɗauko sabo. A'a, a yau ɗin nan tsarin da muke da shi tsari ne wanda muke tahe da shi na cewa mu ma mu zan iya kamar kowa. Duk wanda za mu hudda da shi, hudda ce ta mutunci, hudda ce ta girmama, hudda ce ta daraja, ba hudda walakanci ba wanda kake ganin kamar ka rena mutane yadda Faransa take rena mu. In shugaban Faransa na muna magana, yana ma shugabannin mu magana kamar ya samu yaran shi. Ai kowa yana tunan abin da ya taba yi ko ya yi ma Burkina, ya yi ma miya ce mashi IBK, ya yi ma Muhammadu Isu, ya yi masu duka. Hai wata rana da ya gayyace su wani gari Faransa ana ce mashi Po, ya ce su zo su iske shi, kowa ya zo ya bashi bayani. Kai wa yaro bai kai bai ka ba dan wai ya raina mu saboda shi na dibin ya yi gadon ƙasar su sun yi mulkin mallaka a ƙasashen mu, yana tsammanin kamar kullum hakan ne. Wannan zamani ya wuce. Yau ɗin nan wallahi wannan zamani ya wuce inda za a cewa ai muna mulkin danniya, mulkin sai wanda sun ga dama su za su tura mu cikin ramen da suke so. Wallahi sai dai mu sa su cikin ramen da suke so, tunda arzikin ma muke da shi, kuma mutuncin muke da shi, kai kuma kai ko ƙarfin ma wallahi na gaske muke da shi. Tunda ya kai gaba da gaba in ba wani abu ba, kai yanzu saboda Allah ba ga suna ganin wa yake sunan da wanga da ya to na aboki na Frank Lawai MC ya ce da ya kalli kokowa da aka yi Agadas, da ya yi karatun kallon kokowa Agadas, ya ga yadda ake unhwani da ƙarhin damce a yi kokowa a ci galba, ya tabbata in an kai gaba da gaba tura sai dai su laɓe insha Allah ta'ala.
To Allah ya
Allah ya kai mu lokaci, Allah ya ba mu sa'a akan su.
Amin.